أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan wani takaitaccen saƙo ne zuwa ga Imam Yunus Ba Jega. Kasantuwar idan 'yan uwa ba su manta ba, kwanukan da suka gabata na ɗan gabatar da jan kunne akan abubuwan da ake son a shigo mana da su Jega, na ɗora maluma a fiskar waya, a dasa kyamara a kansu, ana maganganu a kansu. Na ja kunnen wannan malami akan abin da ya faru kwanukan baya. Ya yi wani tahaddi wanda ya ce in 'yan ɗariƙa sun isa su fito su kare, kuma na fito na kare. A cikin wannan na ja kunninsa, wannan ba matafiyarmu ba ce, wannan ba aikinmu ba ne. To amma dole ta sa dole sai an yi, domin idan ba a yi ba zai saka mutane a cikin rudani. To wannan wani saƙo ne zuwa gare sa, kasantuwar na ga raddin da ya zuwa ga Profeso Ibrahim Ahmad Makari, faɗar da Profeso ya na cewa ai Allah ma gaibu ne. To sai maganganu akan wannan, na kore wannan magana ta Profeso Ibrahim Ahmad Makari. Shi kuma Imam Ali na zawiyar Sheikh Abul Fatihi Ayula ya sake masa raddi akan wannan magana. Ina gayyatarsa daga yau Alhamis, na ba sa wannan ranar, gobe Juma'a awa 12, tun daga ɓullowar rana har zuwa faɗuwar ta kai har ƙarfe 12 na dare. Duk lokacin da ya zaɓa ya saka, ina jiransa, za mu zauna mu yi muƙabala da shi akan wannan mas'ala ta kasantuwar Allah gaibu ne. Shi kuma ya ce Allah ba gaibu ba ne. Kuma na yi alƙawalin duk hujjar da zan kawo masa, ba zan kawo masa ita a cikin littattafan sufaye ba, zan ba shi hujja a cikin littattafan waɗanda ya yarda da su. Saboda wannan mas'ala mas'ala ce ikhtilafiya. Wa'in suna ganin Allah gaibu ne, wa'in suna ganin Allah ba gaibu ba ne. To duk abin da aka ce akwai ikhtilafi a kansa, kaji mutum ya yi magana, in kai ma'abuci ilimi ne ba kore fatawarsa, saboda akwai inda ya dogara. To shi tun da ya kore kuma har yana cika baki su malaman sunna, ni ko na ce su malaman suna, wannan sunnar tasu ta ƙarya ce. Kuma idan suka kai makura, wallahi sai sun kwashi kashinsu a hannu. Shine magana ta gaskiya. Mun ja kunne, ba musu haka ta faru gare mu. To amma tun da shi ya shirya, ya san yadda muka yi da shi baya, kuma adalcin da nawa Malam Yunus yau ɗin nan kan da in posting, wallahi sai na kira a waya sau biyu, saboda ina ganin abin, sai na ce a izo min wayarsa bayan sallar asuba yau 7 saura mintota, na yi masa kira biyu bai ɗauki wayata ba. Abin da sa na kira shi, shi adalci, in tuna masa jan kunnen da fa na yi masa bai ji ba. To tun da haka ne ya karɓa min muƙabala daga ni sai shi, sannan mu sanar da duniya ta jiya. To na mai kira biyu bai ɗauka ba, kuma na jiran shi mai suwa min kira a waya, har gashi muna ƙarfe 8 da mintota bai mai suwa ba. To alhamdulillah, uzurin da ni masa yana cikin azkar na safi bai ƙare ba. To amma sai na ce duk abin da mutum kan yi zuwa 8 insha Allah ya kammala. To tun da na kira waya bai ɗauka ba, to wannan saƙo ne na basuwa gare sa daga yanzu nan yau muna Alhamis da safe ɗin nan har zuwa gobe Juma'a. To zaman namu da shi zai kasance gobe Juma'a tun daga ƙarfe 8 na safe a ƙarfe 12 na dare. Duk lokacin da ya zaɓa, idan gidansa za a je a yi zaman, a shirye nake, zan je gidansa mu zauna mu wannan tattaunawa a masallacinsa. Idan ko masallaci na ya zaɓa, to na ba shi dama ya tuwo masallaci na mu zauna gobe Juma'a mu tattauna akan wannan matsalar. Zaɓi na wurinka, duk inda ka zaɓa can za a zaunawa. Da fata Allah ya samu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, in ba ku manta ba, Akwai Malam Yunusa Jega, wani tsoho a Jega, wanda ya fito ya yi ta'addi akan maganan Professor Makari da yake cewa in ka ce manzon Allah bai san gaibu ba, to ka ce bai san Allah ba. To shi ne sai ya yi kasassaba, shi ya ɗauka irin rayuwa irin ta da ce. Sai ya fito yake cewa ai Allah ba gaibu ba ne, tunda manzon Allah ya san gaibu, to yanzu bai zamanto masa gaibu ba. Har ya kawo misali cewa yanzu in a nan Jega idan wani bature ya zo ya ce akwai man fetur a nan, to shi bai zama masa gaibu ba, amma duk mutanen Jegan ya zama musu gaibu. Yanzu saboda haka bai zama gaibu ba. To shi yasa na kawo masa bayanai wanda sun bibiyi karatun duk sun gani. Idan ya ɗauko ma'aunin da Malam Yunusa ya ɗauko cewa in ka san abu sani ta kwatance ba gaibu ba ne, na ce to duk duniya ma ba gaibu. Saboda abin da dai gaibu wanda yake shi babba shine Allah. To daga nan kuma akwai kamar yadda Allah da kansa ya faɗa, allazina yu'minuna bil ghaibi. To gaibun nan akwai su lauhul mahfuz, akwai su al'arshi, akwai su aljanna, akwai su wuta, su tashin alkiyama, duk wannan abun gaibu ne. To duk wannan abun kuma in a irin kwatance na Malam Yunusa ne, to duk an yi mana bayanin su. Duk an yi mana bayani, an yi mana bayanin aljanna yadda yake da siffofinsa da mata da wuta da aljanna, duka an yi mana bayanansu. Irin koramun da suke cikin aljanna, irin su madara, irin su giya, irin duk an yi mana kwatance, duk an ba mu labari. To kaga bai zama gaibu ba kenan. Kaga kwata kwata ma shi bai san ma me gaibu ba to. Sannan kuma Allah mun san shi a siffofinsa da waye da kaza da kaza da kaza. To saboda haka kaga shi ma ba gaibu ba ne tunda mun ji siffofinsa. A'a, wannan ba shi ba ne gaibu. Abin da ake maganan gaibu, ai saboda ba a san shi ba ne aka ɗan ba da labari. Tashin alkiyama an ba mu duk abin da zai faru a ranar tashin alkiyama, duk an ba mu labari. To wannan ba shi ba ne zai kore shi daga kasancewansa gaibu. Kasancewansa gaibu yana nan saboda abu ne ba a san shi ba, labari aka bayar. To wannan na fito na yi masa bayani gaibu. Kuma abin da Professor Makari yake nufi shi ne ai shi yasa muka nuna masa ma tukunna wannan fagen ba nashi ba ne. Har na kawo misali na ce shi da Malam Habibu Gusau, na ce kauyanci ne a cikin ilimi yake damu su. Su sun ɗauka irin da ne, irin na jahiliya, su fito kekekekeke sai kenan an zauna. A'a, an wuce wannan. Shi yasa na ce wayannan profesoci da suka waye a ilimi ba za su yi irin wayannan maganganun kun ba. Ku saboda kauyanci ne a cikin ilimi ba ku waye ba. To alhamdulillah ya sake yi min raddi kuma na sake masa raddi. Raddin da ya yi shine cewa ban ma fahimci me ake nufi ba, kaza da kaza, duk kuma abin da muke buƙata muna so mu ce shehinanmu ma sun san gaibu. Na ce a'a Malam Yunusa, shi yasa na gaya maka kai baka san me ma kake yi ba. Saboda me? Saboda kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500 aka haifi Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya kuma ya ce ya san gaibu. Almajirinsa ya yadda malaminsa Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Almajirinsa Ibnu Qayyim ya kawo a cikin Madarijus Salikina har Ibnu Taymiyya ya ce ya ga Lauhul Mahfuz. To kaga in kafirci ne, to Ibnu Taymiyya shine farkon kafiri kafin Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim. Saboda haka kafin in ma mun faɗa, kafin malamanmu mu ce sun san gaibu, to ma Ibnu Taymiyya ya ce ya san gaibu. Shi yasa na ce to ka fito ka kafirta shi, ka zage shi. To Allah ya saka wa Sayyidi Mustapha Usman, Shehu Ibrahim yana cewa wa fina rijalun sabiquna wa inna a'immatu ilmi salihuna taqarruman. Saboda haka sai gashi a cikin gida ɗan uwa Mustapha ya fito, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce a ai bai kamata ana sayin sa tsakanin Yola da Jega ba, akwai nisa ga kusa. Saboda haka wannan bidiyo da na danna ya aika masa da saƙon gayyata ta mukabala, a zo a zauna, tun da kace Allah ba gaibu ba. Sai dai Mustapha ya ce bari a zo a zauna a tantance. Ya aika masa da saƙon mukabala su zauna, ya ce ya yarda ma har gidansa zai je. Kuma kwanakin baya ma ya yi irin tabargazan nan, ya ja masa kunne, ya ce bai ji ba. Shi na gaya muku yanzu fa kana ce cas za mu ce maka kule. Wannan iskanci da rashin kunya da da aka yi mana, wannan ba za mu sake yadda da shi ba, ba za mu yadda ba. Duk wanda ya fito ya taba mana mutuncin shehinanmu ko kuma ya fito ya yi tabargaza akan abin da bai sani ba, to sai mun fito mun nuna wa duniya jahilcinsu, kafircinsu, bidi'ansu duka. Na shi da yanzu ya tabbata duk duniya ba 'yan cikakkun 'yan bidi'a kamar wanda suke ikirari su Ahlus sunna ne. Duk abin da suka fita mun kawo musu. To saboda haka sai di Mustapha sai ya aika da goron gayya. Kash, abun kunyan, abun mamakin, abun da na faɗan kuma ya Allah ya tabbatar da shi. Ashe Malam Yunusa ba mubarizi ba ne, ba mubarizi ba ne, cika baki ne yana cewa shi mubarizi ne, ya isa a yi fito na fito da shi. Sai gashi nan warwas ya faɗi. Sai ɗansa ya fito ya yi shirme, sai ya yi baya ya turo da ɗansa. Ɗan ma sai di sitil ya ce kai ma ɗin ni ba min kankanta ba, in ka isa ka amsa gamsan gayyan baba. Bari shi ma Musa sai mu dawo mu karasa zance.
Malam Mustapha, wannan saƙon ina fatar ya kai zuwa gare ka, ya kai zuwa ga kunninka. Wato bai kamata a ce dan kana son Makari ya san ka, ka shiga cikin waɗanda Makari yake tallafa ma. Bai kamata a ce ka fito da wannan hanya ta cin mutunci ba, bai kamata ba. Domin duka bidiyonka na farko da bidiyonka na biyu duka abu ɗaya suke karantarwa, ko in ce abu ɗaya ne suke ishara a kan shi, shine kana neman suna, kana son Makari ya san cewa kana ba shi kariya, kana son Makari ya san ka da kyau da kyau, ya zamanto kana cikin matasan da Makari zai dinga turawa kuɗi suna jin alert ko motoci kamar yadda yake yi. Saboda me? Ya fito da wata aƙida ko wata tafiya wadda ya sama Ƙafilatul Mahabba, wanda wannan tafiyar yana ƙoƙarin ya gayyato samari matasa waɗanda suke da haske na ilimi. Domin ni ina da yaƙini akan wannan magana da nake yi, saboda me? Akwai abokanina waɗanda na san mun yi karatu da su a Sudan, mun yi karatu da su a Sudan, kuma duk wanda ya san su ya san su suna iddi'a'in su ahli sunna ne, amma bayan sun kare karatu suka dawo gida, sai ga su Makari ya saye su, saboda me? Suna da raunin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake sako wanda muka tura ya kai inda muke son ya kai.
Kuma alhamdulillah, dama abin da amfanin haihuwa, idan mutum ya kasa abin da ya haifa, shi mai gurbinsa. Alhamdulillah, saƙo wanda na tura akan fatawa wadda Profeso ya yi, Malam Yunus ɗa ya ture wannan fatawar, kuma suka rinka musanyar muƙabala da shi da Malam Aliyu Yola. Har nake ganin ai wannan bai kai na a tsaya ana taɓa nan lokaci ba. Na aika masa katin gaita yanzu mai muƙabala da shi akan wannan matsala. Malam Yunus bai karɓa ba. To yanzu lalle Malam Yunus ya yi baya, ɗansa Marwan ga saƙon da ya zo min, wai idan suna nake nema wurin Profeso Makarin, to shi haɗa da shi. To zan faɗa ma wani abu, ni ban cikin wanda za a haɗa da Profeso. Profeso still shina da lamba ta, ina da lamba ta. Muna mu'amala da Profeso, ba ka haɗa da Profeso amma ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ka cewa idan suna nake nema, idan an kawo gudunmuwar da ake bayarwa a bani. To in baka sani ba, shi wanda ya zo ka ya sani, ka bincike sa. Mustapha Usman ba ci ma kwance ba ne, wallahi dan kasuwa ne. Duk wanda ya san Mustapha Usman basa kasuwa ya sani. Kuma zan faɗi qualities ina wanda Allah ya min a kasuwa, shi wanda ya zo ka shi faɗi hakan iya isa. Alhamdulillah, na sai fili, na gina gida a kasuwa na gina. Gwamnati ba ta ban gudunmuwa ba, malami ban gudunmuwa ba. Alhamdulillah, Allah ya min wannan ɗaya. Na je Makka, ni na kai kaina, gwamnati ba ta kai ni ba, wani bai kai ni ba. Duk mata na kai su Makka, gwamnati ba ta kai ni ba, wani bai kai ni ba. Bancin sauran abubuwa na mu'amala, motar ne ke hawa ni na sai abita, mashin ne ke hawa ni sai abina. To shi wanda ya zo kaɗin Malam Musa, in ya isa shi faɗi haka. Da haka ni wallahi ban cikin masu neman tallafi. Alhamdulillah, Allah ya tallafa min, kuma bisa kasuwa nake a halin yanzu, kusa ne ɗan kasuwa sani. Kuma ba a taɓa jina da wani malami mai irin haka ba in ba a banka Malam Yunus. Sanadiyya mun ja kunninsa bai ji ba, mun hana sa bai hannu ba. To tun da ka isa, ɗansa kake, ka isa, muƙabala na bayar, ni ba kai min ƙarami. In ubanka bai iya malami, ka karɓa mana sai in tuwo mai da ni da kai a karatu ne. Ni ba kai min ƙarami ba, babanka ne gayyata muƙabala akan abubuwan da yake na cin zarafin mu, wanda muke ganin ba su dace da kan tasowa ta addinin Musulunci ba. To idan kana ganin kai ɗansa kana iya karɓa masa abin da na gayyace sa, ba damuwa ba ce. Mustapha Usman wallahi ya wace wannan. Kusan Mustapha Usman bai san shi dan maula ba. Tun daga gwamnatin shugaban ƙasa har gwamna har ciyama har kansila har ɗan majalisa, ya aku wanda taɓa ba Mustapha Usman keke bai fito ya bayyana ba. To na roƙi Allah shi mana shari'a da yin shi. Kai kuma wanda ya zo kamar Yunus, in ya isa shi fito shi faɗi haka. Wanda nake hawa na faɗa, Allah ba ni sai abita da kasuwa. Mashin da ke hawa, Allah ba ni sai abina da kasuwa. Gidan da nake ce da kasuwa na gina abina. Duk aikin da ni na ibada ta sauransu da kasuwa ta na yi. To shi wanda ya zo kamar Yunus, in ya isa shi fito shi faɗi wannan. Kuma sannan duk wannan abun ba za shi fitar da ku ba. Abin nan da ya kore sai na tabbatar da shi. Zan fito da littattafai, wannan fatawar da ya kore in tabbatar da ita. Da haka ni in akwai wani professor ka taimaka ma, ni ban ciki. Wallahi ban ciki, alhamdulillah. Kuma ban da buƙata ga professor, ban da buƙata ga kowa. Kusan da basu kasuwa ya sani da in akwai malamai ci ba kwance gidanku suke. Abinda na tura ni dai muƙabala na tura. In Malam Yusuf bai iyawa, kai ɗa ne ka isa ka karɓa. In kuma baka isa ba, to zan fito in watsa mu duniya. Wanda shi ne sakona zuwa gari ka, da fatan Allah ya samu dace, kuma Allah ya
Alhamdulillah, yan uwa. Kun ji daga baya uba ya ga ba zai iya ba, ya turo ɗansa. Shi yasa na gaya masa tuntuni wannan fagen ya fi ƙarfinsa, ya ja baya, ya riƙe mutuncinsa da girmansa. Amma bai ji ba, gashi ya kunyata a duniya. Ya je ya turo ɗansa. Kuma ku ji maganganun ɗan. Wa yake maganan neman suna? Ai mun an wuce wajen maganan neman suna. Babanka shi yake neman a san shi a duniya yanzu, ba mu ba. Wallahi tallahi, babanka shi yake neman a san shi a duniya. Amma mu alhamdulillah, shukran la fara, an riga an san mu.
Shukran labara ba maganan neman duniya, maganan gaskiya ce. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batila inna batila kana zahuqa. Maganan gaskiya ake yi. Babanka cewa yayi Allah ba gaibu ba, nace kariya ne wannan magana. Shine Sayyidi Mustafa ya ce kariya ne, Allah gaibu ne. Kuma ya ce ma shi ba zai kawo littattafan sufaye ko ɗaya ba ma. Duk cikin littattafanku na malamanku, Ibnu Taymiyya, Ibnu Kasir, Ibnu kaza, Ibnu kaza, duk a ciki za a kawo. Saboda haka wannan shati faɗi, akwai ma wanda yake addini saboda kuɗi a kasan nan, wanda wani a zahiri yake, a zahiri yake kamar 'yan izala ne, zaune gari banza, masu ci da addini, aklu biddin. Duba da yanzu Kabiru Gombe abin da yake a kwanan nan. Gurin fati ya je, me ya kai shi? Kwaɗai da maula. Ga bidiyon da ya bayyana yana saye akan Kwankwaso, wallahi shugaba, irin abin da yake maka, irin kaunan da yake maka. Me mararrabansa da ɗan Kwairo? Ga Wusa Suleiman, ya zama mawaki da Kur'ani. Kwanan nan wanda suka je can wajen su Kwankwaso din, ga su nan kuma a gaban Ganduje. Yana koda Ganduje kuma. To da Allah, akwai yamci da addini irin wannan? Kuma abin da ku ba ku sani ba, alhamdulillah, wallahi tallahi mu ba a zaune muke ba, wallahi duk kasuwanci muke yi. Shi yasa kuke ganin mu hankalin mu a kwance. Mu yi kasuwanci mu, mu zo mu kwanta. Duk wani ni'ima da Allah zai yi wa ɗan adam ya yi mana. Ba mu je gurin an ɓata lita bai yarda ba, a mayar masa da littafinsa. Almajiran Idris Abdul sun fito sun ce, so nawa kai ɗan maula, ɗan sanda, kake kiran Idris Abdulaziz kana roƙonsa? Wannan duk gashi nan cikin satin nan ɗaya biyu yake bayyana a social media. Littattafan da suke karantawa ma roko suke yi a ba su. To saboda haka da Allah, ina kai, ina kai yanzu ta'addin da yayi wa babanka, in ya isa ya fito. Ya ce kasuwa ya yi, ya siya fili, ya gina gida. Alhamdulillah, duk haka muke, muna cikin gidajenmu, kasuwa muka yi, ga motoci a jere. Saboda haka shi rasin sanin Allah shi yake kai ku kuna ci da addini. Ya ce shi ya gina gidansa, moto da mashin, sai duk kasuwanci ya samu. Ya je hajji, ya kai iyalansa. Ya ce idan babanka ya yi sa ya fito shi ma ya gaya wa duniya haka. Saboda haka yaro Marwan, ko me kake, wannan fagen kai ma ya fi karfinka. Yadda ya fi ƙarfin babanka, kai ma ya fi karfinka. Idan baka isa ba kuma shi inda Saidi Mustapha ya burge ni, ya ce baka yi min kankanta ba. Na gayyaci babanka ya fito mu zauna da shi, yana Jega ina Jega. Bai kamata ana musayan yawu tsakanin Yola da Jega ba a social media. Ka zo mu zauna face to face ni da kai. Bai amsa ba. To in kai ka isa ka amsa. Ba wai ka fito kana shiririta Makari ya kafa Kafilatul Muhabba. A ina ruwanka? Sannan ku yadda kuka ɗauka, yadda kuke yi, kun ɗauka kowa ma haka ne. Kun ɗauka kowa ma haka ne. Maganar da muke yi gaskiya muke karewa, ba maganar professor ba ne. Ko professor ya fito ya yi abin da ba daidai ba a ɗarikance, za mu ce a'a, wannan abin ba daidai ba ne. Amma cikin ladabi da girmamawa da biyayya, ba irin naku na rashin kunya da cin mutunci ba. Sannan kuma ba mu da wani alaka. Ni ba na tunanin Professor Makari zai iya kira sunana ma. Ba ni da numbansa, shi ma ba da numba na. Shi gwara ma shi Malam Mustapha akwai wani sanayya a tsakaninsa da shi. Amma dai ya sai kwanan da ma ya zo Yola, mun je, na je har iyakar na tare shi. Amma ba wani mu'amala tsakanina da Professor Makari ta zahiri, ta sanayya. Wanda wallahi Allah, kamar yadda ni ma nake kallon sa, nake ganin sa, shi ma haka yake kallo na, ya san ni a haka kuma na san shi, amma ba mu'amala Wanda yake ta kud da kud ta ni ba mu taba yin magana da ya daɗe ko na minti 2 ko 5 tsakanin shi ko wani, babu, babu. Iya dan uwantaka ta Allah ne, kuma kowaye haka muke. Duk malamin mu, duk wani shehi mu, duk wani in ya fito ya taba shi, wallahi za mu fito mu ragargaza shi, amma ba da cin mutunci ba. Za mu nuna maka kai baka kai ko ina ba. Saboda haka a wannan sako ce gajeruwa. Malam Yunusa, idan ka haifu ka fito ga ɗan Jega yadda kake, ɗan Jega ya fito ya ce a'a, bai kamata ana musayan yawo ta social media ba. Me haka? Ya ce ka zo mu zauna ni da kai gaba da gaba. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra. Saboda haka duk abin da ake magana, na gaya maka wannan fagen da ka shiga ba naka ba ne. Da ka koma karantarwanka, azumi, sallah, zakka, hajji da ya fi maka sauƙi akan neman suna da kake fito ka yi. Wallahi tallahi, abu nan Marwan, sorry to say, babanka shi yake neman a san shi, shi ne yake fito. Dama duk a cikin ku wanda yana so a san shi sai ya fito ya dubi wani mai kima, mai daraja. Na ga yayi karatuttuka ya kai uku huɗu akan Makari. Professor Makari ba sa'anka ba ne a fagen ilimi. To yanzu gashi nan ka kore, muka ce a'a, karya ne, mun tabbatar baka iya ka kore ba. An zo an ce ka zo a zauna gaba da gaba. In man da madakikanci, ya mutum zai fito ya ce Allah ba gaibu ba ne? To me gaibu in Allah ba gaibu ba? Kuma wai duk fa abin da yake nema ya tabbatar shine cewa annabi bai san gaibu ba, saboda ba wanda suka raina a duniya kamar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har ya kawo misali, inda annabi ya san gaibu zai bar Madina ne ya je Hudaybiya, ya san ba zai shiga Makka ba. Na ce to kaga wannan ta'addin da kayi ta jahilci, saboda har ubangijin ka je kai masa rashin kunya. Malam Yunusa, har Allah ma ka je kai masa rashin kunya. Dalili, idan aka zo wannan maganan, Allah ne da kansa ya ce la tadkhulanna al-masjid al-harami insha Allahu aminina. To yanzu tunda Allah dai baka yi saka ce Allah bai san gaibun ba. Allah ya san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi idan ya bar Madina in ya je Makka ba zai shiga ba, Allah ya san da hakan. Mu je annabi bai sani ba, amma Allah ya sani. To me yasa Allah bai gaya wa manzonsa masoyinsa cewa kar ka sha wahala ya Rasulullahi, ka zauna wayan nan, in ka je ma ba za ka shiga bana ba? Kaga yanzu ta'addin Ubangiji kayi wa baka sani ba kai saboda jahilci. A'a, duk abin da manzon Allah ya yi karatu ne a wannan tafiyan, karatu ilimi nawa aka samu. Kuma na kawo maka misali, sai dai na Abuba Umaru da ya ce ya Rasulullahi, kai fa kace mana za mu shiga Makka mu yi dawafi, mu aski kaza da kaza. Manzo Allah ya ce masa, ya ce na gaya maka a wannan shekaran za mu shiga. To kai Malam Yunusa, kai kwakwalwarka wace iri ce? Sai na Umar bai daddar ba ya zo gaya sai na Abubakar, sai na Abubakar Sitil ya ce masa ya gaya maka a wannan shekaran za a shiga. To a nan kadai wani karatu ne a kunshe, Malam Yunusa? Ka kawo ayan walau kuntu alamul gaiba, na ce maka to ya za ka yi da ayan suratul jinni da Allah yake cewa alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasuli? Saboda haka in ka ce annabi wasallam bai san gaibu ba, ka kore abu jewa. Yanzu Allah ne da kansa ya ce alimul gaibi, shi Ubangiji shine masanin gaibu. Fala yuzhiru ala gaibihi ahadan, ba zai bayyana wa kowa gaibunsa ba, ba zai gaya wa kowa ba, illa face sai dai aka yi istisna'i cewa illa manir min rasulin, face sai dai yardajje daga cikin manzanni. To shine muke so, Malam Yusuf Yunusa, muna so ka gaya mana yardajje guda ɗaya a cikin manzanni. Komi kiyayyanka zaka ce Muhammadu Rasulullahi. To kaga karara aya ya tabbatar manzo Allah ya san gaibu.
Kuma abin da ba kuma da ba wai manzo Allah ba da ƙarfin tuwo da ikonsa zai, a'a, Allah ne zai sanar da shi. Ba mu ce wai manzo Allah da ƙarfin tuwonsa, a'a. Kuma gashi nan hadisai barjak manzo Allah ya faɗi abubuwa na gaibu. Ga hadisin wanda yake sananne a cikin Arba'una Hadis na Imamun Nawawi, Jibrilu ya zo wajen manzon Allah, kala mal islam, mal iman, mal ihsan, har ya zo tambaye shi matasa yaushe za a yi tashin alkiyama. Ƙarshe manzo Allah ya ce masa a'a, wataƙila mai tambaya ma yafi mai ba da amsa sani. Sai ya ce to ma amarta me alamominta? Tun daga wannan zamanin manzon Allah, yau ma din muna shekarar 1400 da yan kai, sai da ya faɗi duk abin da zai faru a tsakanin nan har kuma izuwa ga tashin alkiyama. To wani gaibu ne ake buƙata? Abin da an jima zai faru, abin da yake bayan gidan nan gaibu ne, abin da gobe zai faru gaibu ne. To ba maganan gobe ba ne, ba maganan jibi ba ne, ba maganan wata ba ne, maganan shekaru har yanzu ma wasu ba su faru ba. To me gaibu? Aljanna gaibu, ya je ya shige ta. Wuta gaibu, ya shige ta. Allah gaibu, ya je ya gan shi. Lauhul mahfuzu kalamu ya gani. An nuna masa tashin alkiyama. Eh? A wannan hadisin Bukhari din da dazu na kawo cewa a wannan zaman nawa ina ganin wuta, ina ganin aljanna, ku tambaye ni duk abin da kuke so. Kai haka ne, Malam Yunusa? Sannan kuma hakan ya tabbata. Wani ya tashi ya ce ya Rasulullah, aina abi? Babansa ya mutu, yana tambayan babansa a ina yake. Manzala ya ce abuka finnar, babanka yana cikin wuta. Kai ka san dan wuta, ka san dan aljanna? Wani ya sake mikewa ya ce ya Rasulullahi, man abi, waye babana? Ya ce abuka Huzabata. Da yana iddi'ai da baban wani, ashe shi shege ne ma. Manzala ya nuna ba wannan nan ba shine asalin babansa ba, ga babansa asali, shi shege ne. Wannan duk ba gaibu ba ne? Mutane dakikai kawai kuna so ku dinga cin mutuncin manzon Allah ba gaira ba dalili. Saboda haka Malam Yunusa, ka fita kawai a zauna. Ka fito idan ka isa a zauna. Idan baka fito ba, to kar ka sake maganar ilimi. Baka kai ba. Ka je kana turowa mutane ɗanka, ɗanka ne yayi magana? In ka san ba za ka iya ba, me yasa ka fito kai challenging? Ina baya wa Malam Sayyadi shawara, kar ma ka zauna da ɗan shi uban da ya ɗauko rikicin ya saya a kansa. Kar ma ka saurari wannan yaron, ya fito. In kuma ba haka ba, nan gaba ya rufe bakinsa. Wannan shine magana ta ƙarshe. Kai ka jawo sun da ya ja ruwa, shi ruwa zai daka. Saboda haka idan ka san baka isa ba, to ka fito ka gaya duniya, to ka janye zancen nan. Allah gaibu ne, kar ka halakar da mutane. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.